Za mu ɗora karatu bisa ga karatun da ya gabata na tafsirin Alƙur'ani mai girma a cikin Suratul Ahzab. Muna cikin Suratul Ahzab kuma muna akan aya ta 36 a cikin wannan sura. Wato karatunmu na yau zai ɗora ne kamar yadda na ambata akan wannan aya ta 36. Wato da yake karatun da ya gabata a cikin farkon wannan sura mun yi bayani cewa wannan sura Allah ya saukar da ita ne domin rusa al'adodi na gargajiya na jahiliya da maiwa da shari'a da sunnoni na musulunci. A farkon wannan sura, wato Allah ya gaya muna wani hukunci can farkon wannan surat. Wannan hukunci shine na hana tabanni, na ka ce bawanka wanda ka yanta ko yaronka ka ce ka mai sai ɗanɗan cikinka. To Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yana da wani bawa wanda ya saye tun lokacin jahiliya. Daga baya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yanta shi, yan mai sai wato ɗa, ya ba shi ‘yancin shi. Bayan manzon Allah ya ɗiyauta shi, daga baya kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya mai tabanni, ya ce ya mai sai kamar ɗanɗan ciki ne. Wannan bawan ana kiran shi Zaidu. To bayan saukar wannan suran ne aka canza mai suna, ko kuma aka kama kiran shi da sunan babansa, Zaidu binu Haritha. Can dori ana kiran shi Zaidu bin Muhammad, saboda kasancewa shi kusa ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, har an hakama kiran shi Zaidu bin Muhammad. Kuma wasu na ce mai Zaidu ɗan lelen Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, saboda Annabi yana ji ne kuma Annabi ya kusantar da shi kusa gare shi, ana kiran shi Zaidu. To can lokacin kame a saukar da waccan ayar da mun ka ambata, har ana ce mai Zaidu bin Muhammad. Waccan ayat Allah ran farkon sura inda Allah ya ce ma ja'alallahu adiyakum.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Na'am.
ما جعل الله أدعيائكم أبناءكم ولكن قولكم بأفواهكم والله يقول الحق وهو يهدي السبيل.
Na'am.
ادعوهم لآبائهم هو أقسط عند الله، فإن لم تعلموا آباءهم فإخوانكم في الدين ومواليكم، وليس عليكم جناح فيما أخطأتم به ولكن ما تعمدت قلوبكم وكان الله غفورا رحيما.
Na'am. Allah ya ce wa ma ja'ala adiyaakum adiyaakum. Allah bai sanya ‘ya'yanku waɗanda kun kawa tabanni su zamo ‘ya'yanku ba, ma'ana waɗannan da kuke da aucewa sun zama ‘ya'yanku na jini, to ba su zamo ‘ya'yanku ba, in ji Allah maɗaukakin sarki. Al'adar nan da kuka yi na in kuna son bawa kun ka ɗiyauta shi ko yaron gida ka ji ya zan ɗan lelin haka mai sai kamar ɗan cikinka, to Allah ce bai zan ɗan cikinka ba. Ɗan cikinka kan wanda ka haihuwa cikin tsatsonka. Don haka ƙarshen ayat Allah ya ce ku kire su da sunan uwayensu. Wa illan ta'lamu aba'ahum, in ba ku san iyaye Ko aqsadu inda Allahi, ku kire su da sunan uwayensu, to shine ya zama wa adalci a wurin Allah.
Aqsatu inda Allah.
To daga saukar wannan ayar ne sai aka kama kiran shi wannan yaron na Annabi Muhammad sallallahu wanda da ana ce mai dan Muhammad, Zaidu dan Muhammad, sai aka kama kiran shi da sunan babanai, Zaidu bin Haritha. To wani abu ya faru bayan haka, sai aka kama kiran shi da sunan babansa. To amma duk da haka yana nan cikin Makusancin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, kuma yana ɗa ba bawa ba, amma yana cikin yaran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama masu yi mai hidima, domin Annabi yana da masu yi mishi hidima. Daga cikin masu yi mishi hidima tun farkon musulunci ko kamin tahon musulunci akwai shi wannan Zaidu, sannan akwai irin su Bilal, akwai irin su Anas bin Malik. To shi wannan Zaidu ɗin nan tun farkon musulunci, tun kamin tahon musulunci, yana tare da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Saboda haka daga cikin tarihi yana nuna waɗanda na fara musulunta, wato farkon musulunci, cikin maza manya akwai Sayyidina Abubakar Siddiq, shine farkon wanda ya fara musulunta. Cikin mata akwai Khadija. Cikin yara waɗanda ba su kai baligai ba akwai Ali bin Abi Talib. Cikin bayi akwai Zaid bin Haritha. Suna cikin waɗanda farkon musulunci suka karɓi musulunci ga bakin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. To shi wannan zai, saboda manzon Allah yana so ne, don haka sai Annabi ya neman mai aure. Auren gada Annabi ya neman mai, ya nemai wata mata, matan nan waton daga cikin Ƙuraishawa, kuma Ƙuraishawa ɗin nan cikin jinin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Annabi cikin dangin Annabi, ɗiyar gwaggon Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, sai ya neman mai aurenta, ana kiranta Zainab bintu Jahash, Zainabu bintu Jahash. Sai Annabi ya neman ma Zaidu aurenta. Ita Zainab ɗin nan da ya wata ce wadda ake ce ma Umaima, gwaggon Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, Umaima bintu Abdul Muttalib, da Abdul Muttalib. Ki kaga kenan wato yan uwa ce ga ma'aiki Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuma ba Quraisha ta. To lokacin da Annabi ya neman mai aurenta, ita sai ta kiya, sai ta yi kyamata aure Zaidu, don tana ganin kamar babu mukafa'a tsakaninta da Zaidu. Sannan tana da wani wa yayanta wanda ake ce ma Abdullahi bin Jahash, shi ma sai ƙi ba da haɗin kai ga wannan auren, ya goyi bayan ita wannan ƙaunar tashi ga ta auri Zaidu. To akan wannan ne Allah maɗaukakin sarki ya saukar da wannan ayar da karatunmu zai tashi yau, game da wannan auren da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya yi niyya haɗawa, ya haɗa tsakanin Zaidu bin Haritha da kuma Zainab bintu Jahashi, ya haɗa su aure. Kaga ƴan uwa ta ta don ɗaya gwaggo ne ta. To sai Allah ya saukar da wannan aya wadda za mu tashi karatu a yau. Mi Allah ya ce?
وما كان لمؤمن ولا مؤمنة إذا قضى الله ورسوله أمرا أن يكون لهم الخيرة من أمرهم.
Na'am.
ومن يعص الله ورسوله فقد ضل ضلالا مبينا.
Sai Allah ya saukar da wannan aya, Allah ya ce wa ma kana limuminin, bai yiwuwa ga namiji wanda an mumini, wala muminatin, ko mace wadda an mumina, idza qadallahu wa rasuluhu amran, idan Allah da manzo ne suka hukunta al'amari, suka ce ga yadda za a yi al'amari, kowane irin al'amari na, an yakuna lahumul khiyaratu, yazan suna da wani zaɓi, min amrihin, daga zaɓin rayuwarsu. In Allah ya ce ga yadda za a al'amari, manzo Allah ya ce ga yadda za a al'amari, to duk wanda an mumini mai imani namiji ko mai imani mace, to bai kamata gare shi zai yana da wani zaɓi bancin zaɓin Allah da zaɓin manzonsa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Wajibi ne kawai ya miƙa wuya. Kana iya samun zaɓi ga rayuwarka, Allah ya baka zaɓi, amma ga abin da bai ce ga yadda za a yi ba, ko manzon sai ce ga yadda za a yi. Don haka da manzon Allah ya ce, Allah ya ce, to kai in dai mai imani hake, to baka da wani zaɓi na ko ka yi ko ka bari, a'a, wajibinka ne ka bi. Allah ya ce wa man ya asillaha, duk wanda ya saba ma Allah, ma'ana ya taho ya yi zaɓi son rayuwa ta yi, ya ba abin da Allah ya ce da abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, Wa man ya'sillaha wa rasulahu, duk wanda ya saba ma Allah da manzonsa, faqad dalla, haƙiƙa wannan mutum ya ɓace, dalalan ba'ida mubina, bacewa bayyananna.
Faqad
Duk wanda ya ce Allah ya ce ga hanyar da za a bi, ya ce a'a, ba ita yake son ya bi ba, ga tashi yake son ya bi, to haƙiƙa ya ɓace, ɓacewa kuma bayyananna wadda ba ta da shakku. Saboda mi? Ya ba hanyar tsira, ya bi hanyar halaka. Duk wanda ya bi hanyar Allah, ya bi hanyar manzon Allah Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ya bi hanyar son rayuwa ta yi, to ya bi hanyar tsira, ya bi hanyar halaka. Don haka da zaran Allah ya ce ga yadda yake son a yi al'amari, manzon Allah ya ce ga yadda yake son a yi, to wajibi ne ga mumini ya bi. Wannan hadisin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya fassara wannan aya cewa la yuminu ahadukum, ɗayan ku bai kasancewa cikakken mumini, hatta ya kuna hawahu taba'an lima ji'tu bihi, sai son rayuwa ta, zaɓin rayuwa ta ya bi ga abin da zo da shi, inji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sannan ka zama mumini, zaɓin rayuwarka ya bi zaɓin abin da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi. To game da saukar wannan aya, sai Abdullahi bin Jahash da ya oshi, wato Zainab binti Jahash radiya, sai suka yarda da wannan hukuncin Allah, sai suka miƙa wuya ga abin da manzon Allah ya hukunta tare da hukuncin musulunci, kuma domin yardar da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Saboda haka sai aka ɗaura wannan auren na wato Zaidu bin Harisa da kuma Bintu bin Jahash.
Zainab.
Zainab bintu Jahash, sai ta zama matar shi. Aka ɗaura aure, sai ci gaba da zama da ita. Kaga abin da za mu diba a wannan ayar, waton Zaidu can asali bawan Annabi ne, Annabi ya yanta shi. Daga baya saboda Annabi na so ne kuma ya ce ya mai sai ɗanɗan ciki ne, kuma ya zan ɗan lelen Annabi Muhammad sallallahu alaihi. Kuma sai gashi daga baya ya neman mai aure, kuma auren ya neman mai aure inda ya kamata a neman mai aure, inda shi ma kanshi Zaidu ɗin, inda shi za a ce ta he nemi wannan mata da zaɓin kanshi, bai tasan mata. Amma don isa manzon Allah yana so ne, sai ya aurar da mai da wannan matar. To bayan wannan auren, kaga wato aure ya kammala. To can cikin hukuncin da muka ambata, inda Allah ya ɓanna wata al'ada na cewa don ka ce mutum ɗanɗan cikinka ne, to ba zai zan ɗanɗan cikinka ba, in ji Allah. Ya ce kuma a kire su da sunan uwayensu, ɗanka kan wanda ka haifa, sai dai wancan ka ce ɗan uwanka na addini ko maula ɗinka. To Allah ya faɗi wannan hukunci kuma gaba ɗaya kowa da wannan. To amma ya za a yi ya za aikace, tunda wannan al'ada ta shiga cikin jinin Larabawa jahiliya, sun yarda da ita kamar littafi na in kace mutum ka yanta shi, kace ɗanka na, ya zan ɗanka. To ɗan hakon bai yiwa ka auri matar ɗanka. Sun sani ko a jahiliya uba bai auren matar ɗanai. To an haɗi karance, to Allah na son ya tabbatar da aikin ga aikace. To kuma babban gida, gida na farko na musulunci, gida Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nan na Allah ka son ya tabbatar da wanga aiki aikace, kowa ya gani ga ma'aikin Allah Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. To akan wannan ne sai Allah ya sanar da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama cewa don rosa ga al'ada ta zan tabbatatta, dama ku annabawa ku ne a gidan jaraba al'amari. To yaron nan naka Zaidu, ɗan lelinka, zai saki matan nan Zainab, sannan kuma kai za ka aure ta, in ji Allah. Don a gwada ma Larabawa, kowa ya tabbatar da wagga magana an haɗi da baki kuma an yi aikace. To bayan Zaidu ya shekara guda da ita lahiya lau, kwana a tashi sai saɓani na fara tahowa tsakankaninsu da ita. Da duk wani abu ya faru sai ya zo ya faɗa ma'aiki Annabi Muhammad sallallahu alaihi, to kaji fa Zainab, abu kaza da abu kaza ya faru, abu kaza, ni dai abin ya daman.
To shi Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah ya faɗa mai da auren ne ya mutu, to shi na akwai damuwa.
Akwai damuwa.
Don haka Allah ya ba mu hikaya yadda shi Zaidu yake gaya ma manzon Allah Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, yake yawan kai mai koke. Allah maɗaukakin sarki ya ce mina na gaba.
وإذ تقول للذي أنعم الله عليه وأنعمت عليه أمسك عليك زوجك واتق الله وتخفي في نفسك ما الله مبديه وتخشى الناس والله أحق أن تخشاه.
Tabbas.
فلما قضى زيد منها وطرا زوجناكها لكي لا يكون على المؤمنين حرج لكي لا يكون على المؤمنين حرج في أزواج أدعيائهم إذا قضوا منهن وطرا وكان أمر الله مفعولا.
Na'am, Allah ya ce wa istaqulu, ka tuna lokacin da hake cewa ya kai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, kake cewa lillazi an'ama Allahu alaihi, ga wannan da Allah ya wa ni'ima, shine bil Islam, Allah ya mai ni'ima ta musulunci, shine wani na Zaidu, wa an'amta alaihi, sa'an nan kai kuma kai ni'ima a kansa, shine wace irin ni'ima? Ta ‘yanta shi, yana bawa ka ‘yanta shi, shine Zaidu bin Haritha.
Na'am.
Ka ‘yanta shi, sannan kuma bayan haka waton ka yi mai tabanni, kan mai sai ɗanka, kuma bayan haka ya zan ɗan lelinka, kuma bayan haka kan neman mai aure kuma inda ya kamata ya aura, ma'ana wurin cincinta. Don haka shine nan wa an'amta alaihi, kai ma sa'an nan kuma kai ni'ima gare shi bayan Allah ya yi mai, kai ma ka yi mai. To ka tuna lokacin da hake ce mishi amsik alaika zaujaka, ka riƙe matarka, ga ka saki, riƙe.
Amsik alaika zawjaka.
Da duk ya zo ya gaya ma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam irin matsalar da a tsakaninsu da Zainab, sai Annabi ya ce mai amsik alaika zaujaka wattaqillaha, ka ji tsoron Allah, ka riƙe matarka, gada ka yadda saki. To akwai wani abu ɓoye, manzo Allah yana faɗin wagga magana, alhali shi Allah ya ba shi umarni, ya gaya mai da Zaidu ya sake ta, ta cika idda, shi an miji, kuma Allah ne zai ɗaura auren. To me yasa manzon Allah yake ce mai amsik alaika zawjaka wattaqillaha? Allah ya ce kana haɗin wa Tukhfi fi nafsika, kana ɓoyewa ne a cikin rayuwarka, mallahu mubdihi, abinda Allah zai bayyana duniya kowa ya sani har abada.
Wa tukhfi fi nafsika.
Mina na manzo Allah yake ɓoyewa na auren da zai wa Waton Zainab, Allah ya riga ya faɗa mai.
Zainab.
To shine nan Allah ya ce wa tufi, kana ɓoyewa, fi nafsika, a cikin rayuwarka, mallahu mubdihi, abinda Allah yake muzhiruhu, Allah zai bayyana da shi. Mina na wa huwa amruka, shine umarnin da Allah ya bi ma na auren ita Zainab, idan shi Zaidu ya sake ta, domin mi? Liyabtula bihi adatu jahiliya, don Allah ya banna al'adar jahiliya. Allah yana ne ya banna al'adar jahiliya na cewa don ɗan tabanninka ko yaronka ya saki mata ba haram ne ka aura ba. Allah ce wa takashan nasa, kana jin tsoron mutane. Ai me ka ji tsoro ga mutane? An ya kulu, su ce tazawwaja zawjata ibnahu, ya aure matar ɗanai. Kasa akwai maɓannata, arna, kafirai da munafukai da yan ɓanna, su yi tabi cikin garuruwa suna cewa subhanallahi, ai Muhammadu ya aure matar ɗanai. Shin ka san yaron nan da aka karkashi ne Zai ɗin nan fa wanda can abe da shi, wallahi ya aure mata ta yi.
To shi manzo Allah ha gudu ga abi ta wannan ya taɓa ta ga musulunci, ya taɓa ta ga addini, ga abin da a shari'a, kuma Allah ne ya tabbatar da wannan. Domin me? Mutane na ɗaukar jita-jita wani bi akan shugabanni, akan ɓanna al'amarin shugabanni. Ko yanzu ba haka take ba?
Haka take.
Alaramma.
Haka take.
Duk jan bakin ga yanzu ka saki da aure, ya ce kai, wallahi ka san mai ja mai bakin nan, wallahi ya saki mata ya aure. To wallahi ya ce na aure, majalisa ta yi kura, wallahi ya san zane, wallahi ya saki, sai ai ta haɗi cikin gari.
Kwarai ko.
To gudun irin waɗannan abubuwa, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ji tsoron gada ai tabi gari ana cewa ya auri matar ɗanai, ai ta suka. Shine manzon Allah yake shakku, yake jin tsoro ga zuciyar shi. Shine Allah ya ce wa takashan nasa ko kana jin tsoron mutane na su ce ka auri matar ɗanka.
Wallahu ahaqqu an takhsha.
Wallahu, to ka saurara, Allah a haƙu shi ya cincinta an ta hashahu, ka ji tsoro ne bi kulli shay'in, ga dukkan al'amari.
an takhshahu.
Don haka komi na ka ji tsoron Allah. Wanda ya so zai yi imani, wanda Allah bai shirya suwa ba, ba zai yi imani ba. Da Allah ya umarce ka kawai ka bi. To ana haka, annabi na ta lallashin Zaidu sallallahu alaihi wasallama. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama yana ta lallashi ne, ka ji tsoron Allah, ka riƙe matarka. Kai, rannan kawai Zaidu sai ya saki, sai gaya mu annabi ai ya saki, kuma kowa gari ya ji ya saki matar shi. To shine na Allah ce falan ma qala Zaidu min hawa tara, a lokacin da Zaidu ya ƙare buƙatar aure ne da ita, ai hajata, ya biya buƙata ta da ita, ya sake ta, ya rabu da ita.
Zawwajanaka.
Sai ta cika idda. Bayan ta cika idda, sai Allah ce zawwajanaka ha, mun aurar dan ma da ita. Allah ya aiko mala'ika Jibril tare da mala'iku da wannan wahayi cewa na ɗaura ma aure da ita. Kai, babban ɗaurin aure. To jama'a, Allah ya ɗaura aure, akwai wani limamin da za a kira?
A'a.
Akwai wata siga?
Babu.
Akwai wata biɗa? Akwai wata waliyi? Wani waliyi? Babu shi. Aure na da sharuɗa wanda annan namu. To shi wanga aure duk waɗannan sharuɗa babu shi. Domin mi? Ya hito daga sama al'arshi. Nan cikin sharuɗa aurenmu akwai waliyi. In za a aure suwa sai da waliyi wanda zai aurar da mace. Sannan bayan waliyi rukuni ne akwai sadaki wanda mutum zai biya. Bayan sadaki akwai siga, aurar da min na aurar da ma na karɓa.
Wa shahidi adal.
Sannan akwai shaidanni, su ne huɗu. In sun kammala, aure ya kammala. To amma wannan auren duk babu waɗanga sharuɗa. Domin mi? Allah da kanshi, Allah shi ya ɗaura auren daga saman al'arshi. Jibril ya sauka da wahayi, Allah ya ce zawwajnaka ha, mun ɗaura ma aure da ita. To Allah ya ɗaura aure. Akwai wani shaidu da za a biɗa bayan Allah ya ɗaura?
Babu.
Akwai wani wanda za a ce wani na zai kaza bayan Allah ya riga ya gama? Mai halitta halittu, ubangijin halittu, ubangijin talikai ya ɗaura aure. Lokacin da wannan wahayi ya sauka, ba a koma kullum wani aure ba, ba a tsaya an kai wani tajadidi ba, don Allah ya riga radda Jibril ya sauka da aya, Allah ya ɗaura aure. Sai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bayan Allah ya faɗa mai cewa zai aure Zainab, a'a, ta cika idda, sai ya aika shi Zaidu ɗin nan, shi manzo Allah ya aika ta ka gaya ma Zainab, Allah ya ban umarni za a aure ta. Zaidu an ka aika.
Uh-oh.
Sai ya shiga wurinta. Lokacin da Zaidu ya shiga, sai iske ta tana irin aikin gana mata, ɗan gurza wani abu haka. Ya ce lokacin da ya gani ta, sai ya ga ta ƙara wata irin haiba da wata daraja. Saboda mi? Saboda darajar manzon Allah sallallahu sama ya ce zai aure ta. Sai Zaidu ya zo ya gaya mata, ya ce ke ji abin da ake ciki, manzon Allah zai aure ki. Ta ce to na ba Allah zaɓi. Ta tashi kawai sai ta aza nafila, ta aza sallah. Kamin ta gama sallah ga sai ga wahayi ya zo daga Allah, mala'ika Jibril. Allah ya ce zawwajnaka, manzo Allah mun ɗaura mu aure da ita.
Sai manzo Allah ya shiga kawai.
Allahu akbar.
Sai duhuli kawai. Allah ya riga ɗaura aure. To lokacin da wannan auren ya faru, da Allah maɗaukakin sarki ya ɗaura wannan aure, sai Allah ya faɗi dalilai. Allah ya ce wato likai la ya kuna, haka ayat take ko?
Haka take. Alal mu'minina harajun.
Domin gada ya kasance Alal mu'minina, ga mu'minai, harajun, ya zan akwai kunci gare su.
Fi azwaji
fi azwaji adiyaihim, a cikin auren, wato auren yaran gidansu waɗanda sun ka wato banni, gada ya zan su samu wani kunci. Shine sa an ka fara da babban gida, gidan ma'aiki Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Idza qalau minhunna Watara, idan suka ƙare buƙatar su ta aure da su suka saki.
minhunna watara. Wa kana amrullahi
Wa kana amrullahi maf'ula, wannan hukuncin Allah ne ko umarnin Allah ya kasance maf'ula, abin aikatawa. Ai waton umarnin Allah ya kasance tabbatacce, la muhallata lahu, babu shakka a kansa. Aka ce wato wannan auren ya faru ne a waton shekara ta 55 ga hijira, ko kuma 53 sana, ko shekara ta uku ta 53 ga hijira. Wasu kuma na ce a'a, shekara ta 56 ga hijira. To sai wannan aure ya faru. To amma kuma maɓannata sun shiga cikin garuruwa. Abin nan da aka yi gudu, minahikai sun yi shi gida-gida, ƙauye-ƙauye. Kai, kaji abin da ka faruwa Madina?
Dole sai an yi.
Inna lillahi. Muhammadu ya aure matar ɗa ne, wani cikin ɗaya ne, Zaidu bin Muhammad, Zaidu ko ya aura. Kai, sai aga mai taɓawa munafukai da annamimai da ba su yi imani da Allah da manzon Allah salsama. Allah ya yi wannan, Allah ya ce don ya rosa waccan al'ada. Saboda haka annabawa da manzanni su ne ganin tajariba. Hukuncin ga an haɗe da baki, amma bai za abin magana ba sai da ya taho aikace. Da an ka ce ɗanka wanda kawa ta banni ba ɗanka ba ne, ɗanka wanda an na tsatsonka, kuma a kire kowa da sunan uba ne, bai za abin surutu ba da an ka faɗi. Amma da an ka yi aiki ya za aikace, to sai za abin magana. Saboda haka kullum aiki ya tabbatar da magana. In an ka faɗi magana da baki ba ta tasiri sai an aikata. Aiki shine tasirinta. Kamar wani ya ma alƙawarin zai baka 10,000, wani ai suna nan zan baka. To don Allah yana daidai da ya basuwa, da ya basuwa an tabbatar.
Tabbas.
Kaga aiki ya yi haɗi. To don Allah ya tabbatar da wannan aiki, Allah ya zartar da wannan hukunci. An ce ita wannan mata tana cikin matan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mata tara waɗanda mun kalli safa shekaran jiya.
Na'am.
Zainab binti Jahash. Sannan tana alfahari cikin mata Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tana cewa ni duk abin da ku gani ni ba ku kai kamata ba, tunda kowacin ku sai da an ka tsaya da wali da mi da mi, ni Allah cikin al'arshi sama ta bakwai can an ka ɗaura aure na sauka ƙasa. Tana alfahari. Sannan kuma an ce ita ce mata Annabi Muhammad sallallahu ta farko wadda ta fara bi ne, ma'ana wadda ta fara rasuwa bayan wucewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Wasu na cewa da wata 9 bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya rasu, ita ma sai Allah ya karɓi rayuwarta bayan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. To wannan dai aure aure ne wanda Allah ya tabbatar domin rosa waɗancan al'adodi na jahiliya. To sai Allah ya ƙara bayani game da matsayin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama da duk wani mutum wanda a tare da shi, ko wanda sahabbai ne, ko ‘ya'ya ne, ko bayi ne, ko waɗanda yake mu'amala da su. Sai Allah ce ma kana
ما كان على النبي من حرج فيما فرض الله له سنة الله في الذين خلوا من قبل.
Na'am.
وكان أمر الله قدرا مقدورا.
Allah ce ma kana ala nabi min haraj, annabi bai da kunci, ma'ana bai da damuwa, bai da damuwa fi ma faradallahu lahu, a cikin abin da Allah ya farlanta mai, ya wajabta mai, a cikin abin da Allah ya farlanta mai. Mi Allah ya farlanta mai shine Waton min zawajil Zainab, na auren Zainab. Ashe akwai auren da yake farilla. Shi wanga auren na Annabi sallallahu alaihi ya zan farilla, don Allah da kai ne shi ya aurar da shi, ya ce na ɗaura ma aure da ita. Kenan ya zan dole, shi ma bai da zaɓi, shi ma bai da mi, bai da zaɓi. Sauran aurarrakinmu da sauran aurarrakin da ya kaga na zaɓi ne, in ka so ka aura, in ma ka so ka yi ga wata. To wagganan Annabi Muhammad sallallahu alaihi farilla ne, Allah ya farlanta, don Allah da kai ne ya ɗaura aure, ya zan mi?
Farilla.
Ya zan farilla. Shine na Allah ya ce fi ma faralallahu lahu, a cikin abin da Allah ya wajabta mai, wajibi ne Allah ya wajabta mai. Aure ya girma, ya wuce matsayin mu ce ai sunna ne ko, to wanga farilla ne. Allah ya ce sunnatallahi, to kamar hanya ce ta Allah, hanya Allah fil ladhi khalaw min qabl, ga annabawan da na shuɗe gabanin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, yakan saukar da hukunci mai nauyi gare su don su zan abin koyi ga mutane. To kamar wannan sunna ce ta Allah. Annabawan da na wuce sai a saukar da hukunci mai nauyi gidan Annabi don ya za abin koyi ga talaka. To haka nan na shi na irin shi na ya faru gidan ma'aiki Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama na farlanta mai auren Zainab. Allah ya ce wa kana amrullahi Kuma umarnin Allah ya kasance ƙadaran Maƙadura, wato ya kasance hukunci tabbatacce.
Qadaran. Maƙadura.
Hukuncin Allah tabbatacce na, Allah ya riga tabbata wanga al'amari. Mi a gaba?
الذين يبلغون رسالات الله ويخشونه ولا يخشون أحدا إلا الله.
Na'am.
وكفى بالله حسيبا.
Alladhina yuballiguna risalatillahi, haka shi ko?
Haka yake.
Waɗannan da suke isar da manzancin Allah, saƙon Allah.
Na'am.
Wa yakhshawnahu, kuma suna jin tsoron Allah. Wala yakhshawna ahadan, ba su jin tsoron kowa wajen zartar da hukuncin Allah, illallah, sai Allah shi kadai.
Illallah.
Haka annabawa suke da manzanni. Wa kafa billahi hasiba, kuma Allah shine mai cikakken hisabi. Ma'ana Allah ya isa ya zama mai cikakken hisabi, ma'ana Allah shine mai cikakken hisabi. Saboda haka annabawa da na gabaci Annabi Muhammad sallallahu alaihi da shi kansa, to wajen zartar da umarnin Allah, in Allah ya ce ga yadda za a abu, to kowa duniya ba su jin tsoro. Wala ya khashawna ahadan illallah, kowa ba su jin tsoro.
ahadan
Saboda haka wannan auren yana cikin umarnin Allah, don haka Annabi bai jin tsoron kowa. To duk manzanni haka suka kasance. Nana Aisha radiyallahu anha, Allah ya dada Nana Aisha.
Amin.
Ta ce inda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na ɓoye wani abu daga cikin abin da Allah ya umurce shi, to da ya ɓoye wanga al'amari na auren Zainab, da ya ɓoye shi.
Zainab.
Yadda ta ga manzon Allah ya shiga cikin kunci da damuwa na auren gada zai faru, jin tsoron gada mutane su taho su ce kaza da kaza da kaza, ta ce inda manzon Allah na ɓoye wani abu, to da wanga al'amari zai ɓoye. Amma sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayyana shi kamar yadda Allah ya umarce shi. Don haka sai Allah ya ce ma kana Muhammadun.
ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين.
Allah ya ce
وكان الله بكل شيء عليما.
Na'am, Allah ya ce ma kana Muhammadun.
Na'am.
Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bai kasance ba aba ahadin, uban ɗaya, min rijalikun, daga cikin mazaizanku, ba uban kowa ba ne.
Aba min rijalikum. Na'am.
Bai haifi kowa ba daga cikin mutane, daga cikin sahabbai, daga cikin su Zaidu da wa da wa, Annabi bai haifi kowa ba. Nan sai an ka ce min rijalikun, bi ma'ana ai fa laisa abban Zaida, bai zama baban Zaidu ba.
Annabi ba uban Zaidu ba ne, ba shine mahaihinsa ba, ai walidahu ba babansa ba ne, minan nasabi, na nasaba. Saboda mi? Faqad abdalallahu tabanni, Allah ya riga ya banna tabanni, naka ce ma dan riƙonka dan ɗanka na jininka ya zan kamar ɗan ɗanka jininka. Allah ya banna wannan. Saboda haka annabi ba baban ɗaya ne ba daga cikin mazaizanku. Wala abin nan walakin sai dai shi annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya zamo Walakin rasulallahi, sai dai ya kasance manzon Allah, manzo ne na Allah, Allah ya aiko shi.
Walakin Rasulullah.
Wa khatama Nabiyin, sannan kuma cikamakon annabawa, hatimin annabawa.
Nabiyyin.
Daga baya ne babu wani annabi, babu wani manzo, Allah ya ruhi. Khatama sai awa ta'un fataha.
Na'am.
Hataman nabiyina, cikamakon annabawa, ciko annabawa. Baya ne duniya babu wani annabi, babu wani wanda zai zo da sitam da manzo na annabci, Allah ya koma aiko wani annabi bayan annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Don haka cikin hikima Allah, cikin 'ya'yan annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama waɗanda Allah ya bashi, dukkansu sai suka mutu suna 'yan ƙanana, babu wanda ya balaga. Domin mi? Don Bani Isra'ila kamin aiko annabi Muhammad sallallahu alaihi bani Isra'ila waɗanda ke shugabantar su su ne 'ya'yansu annabawa. Kullu ma halakan nabiyu khalafahu nabiyu. In wani annabi ya rasu, to wani ɗanai annabi cikin zuri'a shi sai ya biyo, wani haka ya biyo, wani haka ya biyo, kamar irin su Yaqub, su Yusuf da sauransu, Bani Isra'ila haka nan sun ka tahi. Amma annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shi kan ba haka ba ne. Kamar yadda ya faɗa a hadisinsa, annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yana cewa a cikin hadisinsa, kanat banu Isra'ila, banu Isra'ila ta kasance tasusuhul anbiya, annabawa ke shugabantar su. Ko wani lokaci wani annabi ya halaka, wani annabi ya biyo baya ne. Manzo Allah ya ce wa innahu la nabiyya ba'adi, lalle ne tabbas la nabiyya ba'adi, babu annabi bayana, ni bayana babu wani annabi. Amma dai kulafa, shugabanni za su kasance su yi ta yawa shugabanni. Har sahabbai wasu ke cewa, to mi kake umurtar mu ya manzon Allah? Yace ina umurtar ku da yin mubaya'a, fal awwal fal awwal, in wanga ya shuɗe kowa wanga mubaya'a, ku yi mubaya'a, in ji ma'aiki sallallahu alaihi ku ba su haƙƙin ku, haƙƙin su, a duhum haqquhum, ku ba su haƙƙin su na shugabanci. Fa inna Allah, lalle Allah, sa'iluhum an mastar'ahum, Allah zai tambaye su ga abin da ya ba su kiwo ya ranar alkiyama, in ji ma'aiki sallallahu alaihi. Don haka bayan annabi babu wani zai zo duniya ce shi annabi ne. Menene annabi? Menene manzo? Malamai sun ce annabi wanda Allah ya wa wahayi, ya aiko ma mala'ika da wani umarni, amma ba a umurtai ya faɗa ma wani ba. To annabi ne kenan. Bayan wucewa annabi, duk wani wanda ya ce an saukan mai da wani salati, ko an saukan mai da wani karatu, ko an saukan mai da wata ibada daga mala'ika, to ga ku yarda ƙarya ta. Annabi ya ce babu annabci, shine annabi. Duk wanda mala'ika ta sauka duniya da wani umarni daga Allah, to ya zan annabi. To annabi ya ce babu annabi bayana. Wane ne rasul? Wanda an ka ce ya gaya ma wani, ko da mutum guda ne, ko mata ta ko ɗa ne, an ka ce ka faɗa ma wani, ya zan annabi, ya zan manzo. To bayan annabi Muhammad sallallahu alaihi shi ma an ruhe, babu manzanci, babu annabta bayan annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Annabi Isa ɗan ɗan Maryamu alaihi salam, hadisai ingantattu duk sun nuna zai zo duniya, amma matsayin mujaddadi, ya jaddada shari'a annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ba da wancan matsayin ba na Allah ya koma aiko shi annabi, kamar yadda hadisai da malamai na bayyana. Don haka ku yi taka tsantsan ga duk wata ibada da duk wani ibada da za ku yi, ko wani addini da za ku yi, wanda asali ne aka ce an saukan ma wani annabi shi, wani waliyi shi, ko wani malami shi, ko wani masani shi, cewa mala'ika ta saukan mai da wannan abin ya yi addini da shi, to ku yi taka tsantsan. Addini kan Wanda ya hito ga bakin Annabi Muhammad sallallahu aka ruwaito Qur'ani ko hadisi, to shine addini. Allah ya taimake mu.
Amin.
Allah ya ce wa kana Allahu, kuma Allah ya zamo bi kulli shay'in Alima, masani bisa ga dukkan komi.
alima.
To daga cikin wato akwai waɗanga hukunce-hukunce da duk abin da ba su ba Allah ya kasance masani a kansa. Saboda haka bayan Annabi Muhammad sallallahu babu wani annabi. Hadisai ga sunan malamai sun ruwaito, Buhari da Muslim, waɗanda ka nuna cewa Annabi Muhammad sallallahu ya taɓa annabi ya zama manzo ne na Allah, ba baban Zaidu ne ba, ba baban ɗaya daga cikin sahabbai ba, ko ɗaya daga cikin mutane wanda zai ce ya gadi Annabi Muhammad sallallahu da manzanci. A taƙaice waɗannan surori dai sun ba mu saƙo na ɗaya, waɗannan ayoyi sun ba mu saƙo na cewa gidan annabawa nan Allah yake fara saukar da tajariba, jarabawa babba. Sannan kuma ya nuna muna cewa haɗi aiki ya yi tasiri bisa ga aiki, bisa ga haɗi. Domin kaga dokar da ta sauka cewa don ka ɗan kowa ɗanka da kawwa ta banni ba ɗanka ba ne, bai zan abin magana ba sai da aiki ya biyu. Saboda haka aiki ya zai yi tasiri bisa ga haɗi, kuma aiki shi ke bayyanar da haɗi. Sannan yana nuna cewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama shine ƙarshen manzanci kuma shine ƙarshen annabci. Bayansa babu wani annabi bayan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Insha Allah za mu takaita a nan. Muna roƙon Allah maɗaukakin sarki inda mun ka faɗi daidai Allah ya ba mu ladarsa, inda mun kai kuskure Allah ka yahe muna, Allah ya sanar da mu ilimin da ba mu sani ba, wanda mun ka sani Allah ya sa mu yi aiki da shi. He akramakallahu. Wa alaikum salam. Ehe. Tawo.
Na hukuncin biye ma ɗan uwan shi ko da wani abu na alkhairi ya zo mishi zai yi hasada, ko ya ɗan yana da ɗan hawa ya ɗan canza shi, in ya gani sai rai ne ya ɓaci. Sai duk da sallama ya mai ciki ciki amsa saboda ya gani da wannan abu.
Allahu akbar. To hasada, hasada dai kenan ko? A takaici dai abinda ake ce mahasara, hasada wato jin ciwon wata ni'ima wadda ta samu dan uwanka musulmi, ka yi gurin ni'imar nan ta gushe a rasa gaba ɗaya. To wannan shi ake ce mahasada. To kuma yana cikin abubuwan da Qur'ani ya ambata, ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa wala tahasadu, gada ku yi hasada, ma'ana gada ku yi gurin gushewar ni'ima ta Allah wadda ta sauka ga 'yan uwanku. Don haka mai wannan ɗabi'a ya ƙoƙari ya ta istighfari, ya tuba ma Allah maɗaukakin sarki. Wani ciwo ne mummunan ciwo, Allah ya kare mu.
Kuma ƙarya na hukunce mutum ya san abin gaba gaskiya ne, amma shi ƙarya cewa lalle ga shi abin da ya kawo shi bisa ga kuma hakikanin gaskiya ba gaskiya ba.
Ya san
Ya san abin ba da gaskiya ba ne. Amma saboda cimma wata buƙata ta shi ya yi ƙarya a kan wannan.
To duk dai wannan malam aiwa dihan ƙarya dai an ce ƙarya duk musulmi ya san matsayinta. To abinda kuma ya kamata ga musulmi ya tuban ma Allah, ya kare kan shi ga ƙarya don bai san sadda mutuwa za ta zo mai ba. A mutum ya yi ƙoƙari kullum ga baki ne da aiki ne ya ta kirda don gaskiya, ko mina na ya ta kwatanta gaskiya. Domin mi in kullum kana faɗa cikin ƙarya, kana ta shige maƙarya, kana ta shige maƙarya, baka sani ba sai ka zama maƙareci. Har ma a rubuta ka wurin Allah kazzaban, can sama a rubuta ka wani maƙareci. In ji ma'aiki sallallahu cewa mutum in ya yana ta kirdadon kullum ya ta ƙarya, ya ta ƙarya, sai ya zama maƙareci, kuma har Allah ya rubuta shi kazzaban. To kaga kenan ashe mutum ya saba ma halshe ne komi ƙarya ƙarya, to bai dace ba. Mutum da ya ta kirdado ya faɗi gaskiya, ya kwatanta gaskiya domin ya zama mai gaskiya can wurin Allah. Kamar yadda muke nan duniya za a rubuta sunan mu can sama, a wurin Allah kowa bayani ne na can. To in kai ta ƙarya, kai ta ƙarya, kana ta yi, kana ta yi, ko mina na kirdadon ƙarya, ko mina na ƙarya, sai ka zan kazzaban, ka zan makareci, sai a rubuta ka can wurin Allah makareci. To mutum ya zama makareci ai ya halaka, Allah ya kare mu. Don haka don Allah jama'a mu gyara halalakin mu, mu yi ƙoƙari mu rinjaye harshen mu da zuciyar mu. Babu abin da ka haka mutum daraja ta yi illa gaskiya. Kaga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam lokacin da sahabbai ne na yi hijira ta farko sun ka zo Habasha, daga cikin abin da Najashi ya tambaye su, Cewa mi a halallaki ne, sun ce mutum na mai gaskiya, mai sadar da zumunci, mai ci da miskinai,